To ka duba yadda Allah ya kawo mataki ma ne da zaka kyautata musu. Yace in ma yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma, sai Allah ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu me qawlan karima. Allah ya ce idan ɗaya daga cikin su ya kawo girma ko dukan su biyu, dan Allah yakan jarabci bawa duk ya raya ma iyayenka su kai matakin tsufa. Ba kowa ke samu wannan ba. Ita kanta iyayenka su kai matakin tsufa abu biyu ne, na farko gata ne, na biyu jarabawa ne. Gata ne Allah ya raya ma iyayenka ka kai wani mataki na rayuwar da yanzu suna ƙarƙashin ka ne, wannan gata ce. Na biyu kuma jarabta Allah ya maka dan ya ga iya gayan imaninka game da iyayenka. Shin za ka iya kwatanta abin da suka yi na ɗawainiya da kai lokacin da kake ƙarami? Yanzu da dama mu na yanka tambaya, wani ko dai ka ji bai da uba yana da uwa, ko bai da su duka biyun, ko kuma yana da uba bai da uwa, ko yana da uwa bai da uba, sun fi yawa. In ka lissafa mutane kashi 100, kashi 80 da yawa iyayensa sun tafi, sun riga mai gidan gaskiya. To wani Allah ya raya mai duka biyu amma bai san muhimmancin su ba, dukkan biyu suna raye. Wani wallahi a yadda yake rayuwa, inda zai iya ba da a duniya da abin da yake cikinta Allah ya damai da iyayensa, wallahi zai bayar. To amma shi wani gasu, amma alaka da su yana da wahala, zuwa ma ya gaishe su yana da wahala, baya ma so su san inda yake. Ba za ka gane wasu turaku ba ne wannan iyayen naka, wani turaku ba ne a rayuwarka sai ran da suka bar duniya. Yanzu ga wani Allah ya bashi arziki, ya bashi komai, amma ba masu ci. Yanzu sai dai wa duniya hidima, ba wanda zai bayar ya ce su ce Allah ya baka albarka. Wanda zaka ba mawa duniya ce sai sun ga dama masu gode. Iyayenka ne kada yanka ba su koyar sai Allah ya ma albarka. Yanzu wannan Allah ya ma albarka ya tafi, wa zai saba albarka yanzu? Sai dai ka je ka ta gwagwarmaya kai kadai yanzu, kai ta fama da 'ya'yanka da matanka da ba sa tausayinka. Dama ce Allah ya baka a sadda Allah ya bar iyayenka a raye, dama ce Allah ya baka. A wannan matakin Allah yana so ya ga gayar ihsananka da tsoron Allahnka. Mun ji wannan ko? Wa bil walidaini ihsana. Sai me na gaba? Wala taqtulu auladakum min imlaq. Sai Allah ya ce kar ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Kar ku kashe wa ƴaƴanku saboda wa tsoron talauci. Abu biyu ne yake faruwa a jahiliya. Wa'annan abubuwan da aka kawo, an kawo su ne saboda wa? A jahiliya akwai matsalolin da musulunci zo ya tarar, yayi musu garan bawul. Yanzu me ya kawo magana cewa kar ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci? Dama mutum na iya kashe ƴaƴansa saboda tsoron talauci. To abu biyu ne yake faruwa. Larabawa suna kashe ƴaƴansu mata don tsoron aibantawa, saboda ƴaƴan sun zama liability wa ƴaƴan mata, ba sa son Allah ya ba su ƴaƴa mata. Don haka suna kashe ƴaƴa mata. Wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Abu na biyu, entirely kuma suna kashe ƴaƴan mata da maza. A sadda suka ga yaran sun yawa, bai da abin da zai ɗauki da waniyansu, sai ya kashe su saboda ya samu relief. Shin wannan jahiliyar tana nan ko ba ta nan? Tana nan, amma salo ta canza a wannan zamanin. Domin kashe ɗanka kisa biyu ake yi, nau'i biyu ne. Yanzu kisan da muke mai 'ya'yanmu kisa ce ta tsaye. Kasan kisan tsaye yayi, mutuwan tsaye mutum ke yi. Shine kisa na rashin tarbiyya da rashin ba su ilimi na hakika. Dan daɗan da ya taso ba a ba shi tarbiyya ba, ba ba shi ilimi ba, ka mai kisan tsaye. An bayyance abin da kyau? To wannan ita ce nau'in kashe 'ya'yanmu da muke. Yanzu ka ga rayuwarmu, mu musulunci duk duniya kowa ya sallama har da maki, babu addinin da ya kai addinin musulunci tsari. Sai dai musulman ne ba su da tsari. Babu addinin da ya kai addinin musulunci tsafta, sai dai musulman ne ba su da tsafta. Allah ya ba mu albarka ta 'ya'ya, amma ka zo ka ga yadda yaran suka zama a yau. Wani ma ba ma annabi ne alfahari da shi ba, shi kanshi in an ce alfahari da 'ya'yansa ba zai yi ba.
Saboda yaran ba su samu tarbiyyar da ya dace ba. Ko kuma ka sami yaran ga ilimi amma ba tarbiyya. Ko kuma ka same su ga tarbiyya amma kuma ba ilimi. Kaga wannan ba za su yi investing komai a rayuwarsu ba. Dan yanzu rayuwar ta jiwa sai da ilimi ake iya kaiwa matakin da ake so kai rayuwa. Idan kuma ya sami ilimin bai da tarbiyya, to duk inda ya je sai ya samu matsala. Dole abin nan biyu za su tashi da shi. Don haka duk wanda ya hana ɗansa ilimi da tarbiyya, ya kashe shi mutuwar tsaye. Ya ma fi kisan da za ka saka shi a rami ka binne shi. Yanzu yaran har sun mana yawa, har zuwa ake ai hayan yara a tafi bara da su. Yanzu ba ku sani ba. Za a ga mutum yana yawo yana bara da yaro ƙarami ko da yarinya ta kusa kaiwa budurwa, ba yar shi bace, ba komai ba ne, ba kanwan shi bace, ba kowa bace, hayan ta yayo su yi bara, in an samu kuɗi ya bata nata kasan ta kai wa iyayenta. Yanzu matakin da ake kina a arewacin Najeriya. In kai magana zai ce ai annabi ya ce ku haifa, zan yi alfahari da 'ya'yan gobe kiyama. Wannan ko shakka babu haka yake. In ka haifa da yawa sake tarbiyya kam, annabi zai alfahari da su. Ko ɗaya ka haifa baka bashi tarbiyya ba, annabi zai alfahari da shi ba. Muhimmi shine tarbiyyan yara. Amma mu abin da muka fara muhimmanci tara yara. Ga wani can bai da wajen kwana, ga wani can bai zuwa makaranta, ga wani can bai sana'a, haka kawai shi kenan. An ce ƴaƴanka na ƴaƴana 15, to cikin 15 wanne ne za mu ɗauka mai amfani da shi ya amfani mutane? Ba ko ɗaya. Yanzu wannan haihuwar ta yi riba? Ba ta riba ba. Yanzu wanda yake da ƙwaya ɗaya da yake yayi karatu ya samu tarbiyya ya fi mai 15 ɗin nan. Mai ƙwaya ɗaya da ya ba shi tarbiyya, ya ba shi ilimi, wanda a ƙarƙashinsa dubbunan al'umma ne za su amfana, ya fi mai guda 15 ko ba tarbiyya. Haka ne ko ba haka ba? Ba shine abin da Bahaushe ke cewa wai da haihuwar yuyuyu gwamma me? Ai gaskiya ce, gaskiya ce. Wanda kuma Allah ya bashi daman da zai iya tarbiyyantarwa, ana so ka haifa da yawa domin a samu alkhairai da yawa. To ba ko wanda za a ga Allah ya bashi 'ya'ya 10, dukkan su ma da ta Qur'ani, an ci riba ko ba ci ba? Wannan boko ne, wannan dan boko ne, wannan yayi injiniya, ya karanci injiniyarin, wannan ya karanci kwamfuta, wannan wa'annan kaga ya tara alkhairai da yawa. Kuma wannan alheran ba shi kaɗai zai amfana ba, entirely al'umma za ta amfana. In ka ba shi rashin, in ka ba shi mummunan tarbiyya, ka bar shi ya lalace, ba kai kaɗai zai cuta ba, gaba ɗaya al'umma zai cuta. Yanzu 'yan ta'addan da suke damu ma a Najeriya, iyayensu suke cutarwa? Da yawa wasu ma iyayensu ba sa duniya. Al'umma ne kowa ke cutuwa da su. To yanzu Allah ce kar ku kashe 'ya'yanku tsoron. Allah ya ce ba ku ke azurta 'ya'yan ba, ni ke azurtawa. Ba ka zuwa kai tunanin cewa 'ya'yan nan wai kai ne ke azurta su, ƙarya ne. Abin ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Kar ka yadda ka ji kuma tsoron haihuwa. Domin ba haihuwan ba ne abin tsoro, rashin tarbiyyan ka ne da zaka ba su ko muhimmanci, ko uwar da ka auro musu shine abin tsoro. Yanzu a irin wannan 'ya'yan da ake aurowa na zamani, kana tsammanin za a haifo 'ya'ya na gari? Da kowace yanzu ta fita media, kowace ta zama 'yar iska, ta zama 'yar rawar, me ake cewa ne, 'yar rawar TikTok. Yanzu wannan ta tashi haihuwa ba bala'i za a haifo mana ba. Me kake duk abin da ka tanada wallahi ba zai ba su tarbiyya ba. Wannan ita ce matsalarka. Wannan yarinyar da ka auro, duk abin da ka tanada dan yaran nan su zama nagari ba za su zama ba, dan wannan matar da ka auro ita ce matsalar yayanka. Haka in zaka waye ka waye. Sai ga mutum ya ce shi kamalan mace ba shi ba ta burge shi. Wannan yar banjo a titi da ta iya rashin kunya, ta iya rangwada, ta munafinci, da wani ita ta fi burge shi. To daga lokacin da ta fara haihuwa ne za ka gane karatun da kyau. Yanzu wannan rawan ba shine a gabanka ba, yanzu komai yayanka kake dubawa. Mafi munin kuma sai ran da ka fada ka mutu, kana lahira za a ringa aiko ma da jawabi. Ba ka kashe 'ya'ya, rashin tarbiyyar da ba su yana daga cikin babban kisa da zaka madanka. La taqtulu auladakum min imlaq. Kar kuma ku ji tsoron haihuwa. Allah ya ce kar ku kashe su saboda tsoron. Yanzu da dama akwai wanda zai zo matar har ta ɗauki ciki, Dan ya kai matakin da ya kamata ya kai, sai a ce wai a je a zubar, wai bai shirya wa cikin ba. Wannan yana daga cikin wala taqtulu auladakum min imlaq. Yo baka shirya ma cikin kuma kai cikin? Dan me za a je a zubar da shi? Ɗansa ne, yar matar shi ce, wannan cikin kuma ciki ne na halal. Sai a ce ke uwar gida a je a zubar da cikin dan ban shirya wannan cikin ba. Sai a ta kai ruwa rana. Akwai wannan kes da na taɓa yi shi ma. Da zo ta same ni ta ce akramaka Allah, tana ta kuka. Na ce me ya faru? Wai ciki ne ya shiga, amma ita da mijinta ba su shirya ɗaukan ɗawainiyar wannan cikin ba. Ya ce to yanzu ya aka yi cikin ya shiga, ko ba ku shirya yadda za ku hana cikin shiga ba? Ta ce wallahi duk wani abin da kake tunani na yi family planning din, amma ciki ya shiga. To malam muna nema ka ba mu fatawa, ya halatta mu je mu zubar? Yanzu kai ne aka zo neman fatawa dan ka wani amsa zaka baya? Sun je baturi ya yi ikonsa kuma Allah ya yi ikonsa, ta waye kamata a bi? Sai na ce in baki shahara, na baki shahara za ki karɓa. Ta ce ita da mijinta duka suna jiran me zan faɗa. In sun ce in na ce a je a zubar, to za a je a zubar. In na ce a bari, to za su sallama dai a ba sa so. Na ce to tun da kin yadda wuka da nama na hannu na ku bar cikin nan. Na ce ni ina da yaƙinin Allah da zai zama ku alheri. To tunda an sa family planning din kuma bai hana shigan ba, me Allah yake nufi? Kuma ta kai shekara 4 da sakawa, duk bai shiga ba zuwa tsawon shekara 4 nan, sai a wannan lokaci. To me Allah yake nufi? To a bar wa Allah hukuncinsa. Ya ce mai yiwa wannan cikin shine mai taimakon ku a rayuwa ba ku sani ba. Duk wani yayan da kuka haifa watakila ba mai jin kanku sai wannan da kuke shirin zubarwa. Ta ce to malamin sallama Allah ya da ba zan zubar. Na ce to haka ake mata, ki daure ki haife shi, kuma shi tarbiyya mai kyau. Mai yiwuwa Allah ne ya turo muku arzikin ku tanan da hutun ku tanan. Rayuwa ba a san iya yadda rayuwa za ta tafi ba. Rayuwa kila za ta yi tsayi, za ku zo kuna buƙatar mataimaki. Watakila wannan ɗin ne da za ki zo kina labari ce an fani yanzu zubar da wannan fa Allah ne ya kiyaye, kuma ga shi ne mai taimakon mu. To kar ka yi haka wai saboda wai kai baka shirya ba, Allah ne ya kawo ko ba laifi ka ba da tazara a sadda kake son kake haihuwa, kai tazaran haihuwa, wannan ba haramun ba ne a musulunci. So amma idan fa kai kuma Allah sai ya kawo, to kar a zubar, a bashi. Allah ne ya hukuncinsa, kuma akwai abin da Allah yake nufi, hikiman ne kai baka sani ba. Amma sai kai ba abin da ya biyo ba, shikenan walillahi alhamd. Amma sai ya zo bayan duk an ɗauki matakan da za a ɗauka, to a sallama ma Allah hukuncinsa. Lokaci yayi? Okay. Wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Duk abin da kuke ciye wa yayan Allah ya ce mu muke ba ku. Kai ba za ka yi mamaki wa mutum da yara 5, amma an ka bincike albashinsa 30,000 a wata. A cikin wannan kuɗin kuma yake biyan kuɗin makaranta, yake ciyar da yaya, kuma suna ta rayuwa ba su mutu ba. Wa ke ciyar da yayan? Ba Allah ba? Kana tunanin dabaran ka ne a matsayinka na ɗan boko mai lissafi? Kana ta lissafi, kai ka ɗauka abin hannunka yake? A'a. An fahimci abin da kyau? Wani ne ya shigo gida, ya bar gida ba abinci, bai da abin da zai baya yayansa. Ya je ya gama bugawa ya biya dawo ba a samu ba. Yana zuwa sai tar da yaran na bacci, sai kuma ga lokacin sallah yayi. Sai ce na ga yaran nan baki tashe su sun yi sallah ba. Ta ce na lallaba su ne sun yi bacci, yanzu idan na tashe su suka yi sallah me za a ba su bayan sun yi sallah? Haka mata ce ta faɗa masa. Idan na shashi yaran nan suka ci sallah, to yanzu in sun yi sallan za su zo su mana haka, me za mu ba su? Da aka a shawara na a ba su yi ta baccin har sai Allah ya kawo abin da za a yi. Sai ci haba uwar gida, ai yin sallan shi zai kawo arzikin, tashi su yi sallah. Domin Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, ya ce mata wastabir alaiha la nas'aluka rizqan. Lokaci yayi ko? La nas'aluka rizqan. Tana tashin suka yi sallah, Allah sai Allah ya kawo wani mutum ya zo ya taimaka musu. Kaga Allah ya saba alƙawari, bai saba alƙawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah ya mana tawfiki. Kun ga a cikin wasiyoyi guda wajen nawa Uku kawai muka tattauna. Allah ya musu albarka. Sai zuwa lokaci na gaba za mu zo mu karasa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.